Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda alhamdulillah tun zuwansa Sokoto, ko na ce tun aurensa da Halimatu, ƙofofin samu suka buɗe masa. Yanzu haka ya siya fili a wata unguwa, ya fara ginin gida. Tsawon wannan lokaci haka Halimatu take rayuwa cikin kaɗaici. Ba inda take zuwa, kullum tana zaune a cikin ɗaki. Sai dai karatun Alƙur'ani da take. Bata san kowa ba bayan Hamma Yusuf, shi kuma sam baya ɓata lokaci ya zauna ya yi fira da ita ko ya ji mece ce damuwarta. Fannin abinci ko kaɗan bai tauye ta. Za ta ci ta sha daidai gwargwado, kuma duk abin da yake buƙata yakan siyo ya ba ta ta dafa masa. Idan su Dada na buƙatar waya da ita, shi suke kira, in yana gida ya ba ta su gaisa, ko sau ɗaya ba ta taɓa kai ƙarar shi ba. Bayan ya kammala ginin gidansa ya mayar da ita can. A yanayin yadda gidan yake, gidan mace biyu ne ya gina, hakan ke nuni da cewa aure zai ƙara. Duk da cewa su Dada ba su zo sun ga gidan ba, amma sun saka albarka. Ko wata ɗaya bai yi da kammala gidan ba ya tada zancen aurensa da Saude. Ashe har tsawon wannan lokacin suna tare ba su rabu ba, duk yadda aka kaɗa aka raya sai da Yusuf ya aure Saude, saboda an riga an ƙaddara hakan. Ba irin iskancin da Saude ba ta shukawa a gidan, amma ko kaɗan Halima ba ta tanka mata. Tsanar duniya Saude ta ɗauka ta ɗora wa Halima, gani take saboda ita ne ya saka ba mai son ta a dangin mijinta. Zuwan Karima gidan ne ya saka su Dada suka san halin da Halima take ciki, domin bata faɗa wa kowa ba. Yusuf kuma aiki yake zuwa, ba zama yake ba. Sosai ya sha faɗa a gurin mahaifansa, faɗan da bai san dalilin shi ba. A duk tunaninsa Halima ce ta kai ƙararsa a gurin iyayensa, shi yasa yana dawowa ya rufe ta da faɗa. Inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Haƙuri Karima ta bata, da ta san cewa hakan zai faru da ba za ta fara kai ƙarar shi ba. Abin da Karima bata sani ba, wanda sai daga baya ta gane, shi ne sam Yaya Yusuf baya kwana a ɗakin Halima. Tsare Halima ta da bincike, a sannan ne ta san cewa ko sau ɗaya Yaya Yusuf bai taɓa kwana gado ɗaya da Halimatu ba tsawon wannan lokacin. A kan wannan matsalar sai da Dada da Mama Yalwa suka zo Sokoto, ba ƙaramin saitawa Yusuf da matarsa Saude zama suka yi ba. Inda Dada ta saka Yusuf tsatstsauran sharuɗɗa a kan Halima. Duk sharaɗin da ya karya a ciki hukunci ne babba. Sun fi sati a garin sannan suka koma Adamawa tare da Karima. Ko Malam Muhammad bai san dalilin tafiyar tasu ba. Abubuwa da dama daga gurin Yusuf sun sauya, iya gwargwado yana kamanta adalci a tsakaninsu. Sannan idan Saude ta yi wani abu ba daidai ba, matuƙar yana nan yakan taka mata birki. Da ta fahimci hakan sai ta daina yi a gabansa. Bayan watanni 3 da zuwan su Dada, ciki ya ɓullo a jikin Halimatu, wanda shi ne ya ƙara mata kusanci a tsakaninta da Yusuf. Sosai Yusuf ya ƙwallafa rai ga wannan cikin na Halimatu, wanda hakan ba ƙaramin ɓata wa Saude rai yake ba. Nan ita ma ta shiga neman magani da zuwa asibiti wai ko ta samu ciki. Babban burin Halima, ko meye ta haifa so take yi karatu ya zama likita. Lokacin da Baffa ya tambaye ta idan mace ta haifa wane suna take son a saka, sai ta ce Aliya, wato sunan Dada. Namiji kuwa sunan baffanta Isa take son a saka masa. Haka ta raini cikinta tare da taimakon Hammanta kuma masoyinta Yusuf. Duk wani abu da Saude za ta yi wanda zai cutar da Halima shi take. A yadda take jin kishinta a ranta, ba ta ƙi ta mutu ba ta daina ganinta. Cikin Halimatu na wata 7 Dada ta saka ya mayar da ita Adamawa. Kulawa sosai take samu a gurinsu. A yadda suke nuna soyayya ga cikin kamar ma sun fi Yusuf son sa. Duk bayan wata ɗaya Yusuf yakan zo can ya duba lafiyarta tare da jin idan akwai abin da take buƙata. Hakan ba ƙaramin daɗi yake yi wa su Dada ba. Cikin Halimatu ya isa haihuwa, a koda yaushe cikin tsammanin zuwanta suke. Ana cikin haka wata ranar Alhamis ta tashi da naƙuda. Cikin ikon Allah ta haihu a gida, inda ta haifi santaleliyar ‘yarta kamar ta yi kaki. Farin cikin da su Dada suke ciki ba ya da misali, musamman Baffa Isa, ballantana uban gayyar Yusuf. Ranar suna yarinya ta ci sunan Dada kamar yadda mahaifiyarta ta buƙata. Abu biyar aka yanka na zanen suna saboda tsabagen ji da suke da jaririyar.
A ranar suna Muktar ya zo domin sam Yusuf bai manta ba sai da ya gayyace shi. Ko yanzu ma a tare da matarsa suka zo da yarinyar da ta sake haihuwa wacce bata fi wata 3 ba mai suna Hanna. Sam Saude bata je gurin bikin ba, bayan da Yusuf bai yi da ita ba, ta nuna ba ta buƙatar hakan, ba za ta je gurin da ba a buƙatar ganin ta ba. Amma duk da haka ƙafa ɗaya aka kai mata kuma ta sa hannu ta karɓa ta soya abinta ta ci. Kishi take amma shi nama ba ruwan shi da wannan, shi yasa ta ci abinta. A haka Halima ta ci gaba da jegonta yayin da Dada take ba ta kulawa ta musamman da gyara iri-iri. Kowa ka ji mai sunan Dada, komi aka samu ita ce. Suturar da ke gare ta Allah ne kaɗai ya san adadinsu. Wasu har sai ta kai shekara 3 tana saka su. Yadda ahalin Yusuf suke son Baby Aliya abin ba a magana. Allah ya saka musu ƙaunar jaririyar a cikin ransu. Abin da suka sani shine suna tsananin ƙaunarta. Aliya na da wata 2 a duniya, Mama Yalwa ta haifi 'yarta mace. Aka saka mata suna Murja. Yanzu yaran Mama Yalwa 4, Umar, Hassana da Hussaini sai kuma Murja. Yayin da Mama Karima tun daga Anwar har yanzu bata sake haihuwa ba. 42 ake a koma ɗakin miji, amma Halimatu sai da ta yi wata 3 a Adamawa sannan ta koma ɗakinta. Ba irin zuwan da Yusuf bai yi ba, amma Dada ta hana masa 'yarsa da matarsa. A yanda take buƙata so take Yusuf ya bar Halima a nan Adamawa ta ci gaba da zama. Shi kuma Yusuf ya ce sam bai san zancen ba. Ai a lokacin da ya nuna yana buƙatar Halima ta zauna a nan tare da su, ƙin amincewa suka yi har da nema masa gidan da za su zauna. Da haka shi yanzu ba zai bar matarsa ba. Ba yadda Dada ta iya, haka ta mayar masa da matarsa a bisa umarnin Malam Muhammad da kuma Baffa Isa. Rayuwar farin ciki take gudanarwa a gidanta, sai yanzu take jin kanta kamar amarya saɓanin lokacin baya. Lafiya ƙalau take zaune da mijinta cikin kwanciyar hankali. Soyayyar da yake nuna wa Aliya ba ta da iyaka. Da mamana ma yake kiranta, hakan ya saka ƙiyayyar da Saude take yi wa Halima ta fara shafar 'yarta. Tunda ta zo gidan ko sau ɗaya Saude ba ta saka hannu ta ɗauki Aliya ba, balantana ta ga fuskarta. Sosai hankalin Yusuf ya janye daga kan Saude ya koma kan matarsa da 'yarsa. Hakan ya saka ta fitowa da hanyoyi kala-kala na kisa don kawai ta ɗauke hankalin Yusuf a kan Halima. Ganin cewa hakan bai yi aiki ba sai ta tsiro da makirce-makirce. Haka kawai za ta shirga ƙarya ta ce Halima ta yi mata kaza, alhalin ba ta mata ba. Duk abin da take Halima na sane, kawai ta ƙyale ta ne. Ganin cewa wannan sabuwar hanyar da ta ɓullo da ita alamun za ta yi aiki ya saka ta ci gaba da yi. Wata rana Yusuf ya fita kuma ranar a ɗakinta zai kwana. Ta nemo albasa ta ajiye sai da ta kintaci lokacin shigowarsa ya kusa. Ta huda albasa ta saka mashiyin kwalli a cikinta ta yi kwalli da ita. Ai ko idanuwa suka ce ba su san wannan ba. Nan da nan ta fara zubar hawaye kamar ruwa. Idanuwa suka yi jawur, ta kuma samu ta ruga ta shafa a fuska. Ba da ɓata lokaci ba fuska ita ma ta yi jazir abinka da farin mutum. Ba ƙaramin tashi hankalin Yusuf ya ba a lokacin da ya riske ta a haka. Ko ba komai ita ce macen da ya fara so kuma har yanzu akwai soyayyarta a zuciyarsa. Ba irin tambayar da bai yi wa Saude ba amma ta ƙi ta faɗa masa abin da take wa kuka. Da ƙyar ta sanar da shi bayan ya mata alƙawarin zai ɗauki mataki. Ƙarya ta shirga masa kan cewa Halimatu ce ta yi mata gorin haihuwa, wai tana cewa ita juya ce ba abin da ta iya sai ci kawai a je masai. Sannan kuma ta hana ta ɗaukar Aliya wai kar ta kuskura ta ƙara taɓa mata ‘ya. Sosai ran Baffa ya ɓaci da jin wannan zancen ba tare da ya tsaya ya tantance gaskiya da ƙarya ba. Ya je har ɗakin Halimatu ya mata tas har da baƙaƙen maganganu kan abin da bata ma san kansa ba. Shiru ta masa ya kammala faɗan nasa ya fita, sai daga baya ta harhaɗa maganganun nasa ta fuskanci inda zancen ya dosa. Bayan ya koma ɗaki ya ci gaba da rarrashin Saude domin sosai ta bashi tausayi, ƙarshe ya ce ta je ta wanke fuskar ta su kwanta. Idan ta yi haƙuri, Allahn da ya ba wa Halimatu shi ma zai ba ta. Dama jira take, yana cewa ta fita waje ta wanko fuskar ta tafi domin ba ƙaramar wuya ta ji ba. Zafin attarugu ko kaɗan ba wasa ba ne, amma kuma ya biya buƙata, ta san yau Halimatu sai kwanan baƙin ciki.
Kuma ƙima ta rage a gurin miji. Bayan ta kammala wanke fuska za ta fitowa daga gurin famfo suka yi kicibis da Halima, wacce za ta wuce madafa. Sam Halima ba ta yi niyyar mata magana ba, amma sai ta ji wannan lokacin ya kamata ta taka wa iskancin Saude birki, idan ba haka ba.
Abin nata bata san har inda zai kai ba. Dakatar da ita ta tare da mata ta nuna mata cewar ba fa tsoro ne ya saka take ƙyale ta ba. Sanin ƙima da darajar kai ce ta janyo hakan. Idan ba haka ba ita bata kai matsayin da za ta dinga mata wannan iskancin ba ta ƙyale ta. Wallahi idan bata fita sabgarta ba sai ta yi bala'in saɓa mata. Nan fa abin ya koma sa'insa tsakaninsu. Daga hakan Saude ta yi kukan kura ta yo kan Halima domin ta illata ta, dama ga ta da jego. Janyewa Halima ta sai ga Saude a ƙasa wanwar ta faɗi. Ai kuwa ta wage baki ta ƙwalla azababbiyar ƙara wacce ta saka Yusuf fitowa. Sanadin faɗuwar da Saude ta yi ya saka jini ya ɓalle mata. Haka Yusuf ya kwashe ta sai asibiti. Duk iya ƙoƙarin likitoci sun kasa ceton cikin da ke jikin Saude wanda ya kai kimanin watanni 3. Haka Saude na ji na gani aka mata wankin mara. Gaba ɗaya daren Saude ta raya shi ne tana kukan rasa cikin jikinta da ta yi a sanadin baƙin kishinta. Daren da ta yi zaton Halima ce za ta yi shi cikin baƙin ciki da kuka, sai ga shi abin ya juye mata ta yanda ba ta yi zato ba. Da yake lokacin dare ne sai ya zamana sai da safe aka sallame su suka dawo gida. A yayin da Saude ta faɗa wa Baffa cewa ta yi Halima ce ta tunkuɗe ta ta faɗi saboda ƙararta da ta kai gurinsa. Ya yi mata faɗa shi ne ta aikata mata wannan ɗanyen aikin. Sosai ransa ya ɓaci da ya ji hakan, dama tun jiya wannan zargin ya ɗarsu a ransa. Cikin fushi ya tashi ya nufi ɗakin Halima inda ya jefo mata tambayar me yasa ta zubar wa Saude ciki. Wannan tambayar tashi ba ƙaramin bata mamaki ta yi ba. Wai me Hamma Yusuf yake nufi ne? Ta tambayi kanta, amsa ta bashi da cewa ya je ya binciki matarsa wadda ya zubar mata da ciki. Ba ita zai wa wannan tambayar ba. Maganar da ta fito daga bakinsa ce ta yi mugun daskarar da ita da saka ta a shakku. Tashi tsaye ta yi tana kallon shi da mamaki. Ki je gida, na sake ki saki ɗaya. Wannan ita ce kalmar da ta sauka a kunnuwan Inna Saude wacce ta biyo bayansa. Gudun Halima ta bayyana masa abin da ya faru kuma ya yarda tunda ya san halinta ba za ta masa ƙarya ba. Ba tare da ta ce masa uffam ba ta jawo akwatin da ta fara saka sauran tufafinta waɗanda ta wanke jiya har da na Aliya. Ta haɗa komi nata, yana tsaye yana kallon ta ta bi ta gaban shi ta wuce. Sosai ranta ke suya game da abin da Hamma Yusuf ya aikata a gare ta, a kan laifin da ba ita ta aikata shi ba. A kan kishiya zai yanke igiyar aurenta da shi, yaushe darajar igiyar aurensu ta yi arha haka? Dakatar da ita yana cewa ita ya ce ta tafi ba ‘yarsa ba. A tunaninsa ta tubure ko ta ce ba za ta je ko'ina ba idan ba tare da ‘yarta ba, ya samu damar gyara ɓarnar da ya yi, amma sai ya ga saɓanin hakan. Domin kunce Aliya ta yi daga bayanta a take da take goye da ita ta miƙa masa tare da cire duk wani abu da ya shafe ta ta ajiye masa. Ta saka kai ta yi tafiyarta. Kasa dakatar da ita ya yi domin bai san abin da zai ce mata ba. Abubuwan da yake gani a cikin idanuwanta bai taɓa ganin su ba, tabbas tana cikin ɓacin rai mara misaltuwa. Sanin ba inda za ta je bayan Adamawa ya saka ya kira Dada ya faɗa mata cewa ga Halima nan zuwa, ta rarrasar masa ita kafin ya zo. Amma bai faɗa mata abin da ya faru ba. Kamar yadda ya yi tunani, Halima na fita daga gidan Napep ta shiga. Ta ce tasha zai kai ta, ta biya shi kuɗinsa. Motar Adamawa ta shiga, dama mutum biyu ake jira aka cika motar. Karɓar wayar direban ta yi, ta saka lambar Dada ta kira ta tare da shaida mata ga ta nan ta shigo mota a mata addu'a. Tun daga muryarta Dada ta fahimci cewar akwai matsala. Ga shi dama ta yi waya da Yusuf ba tare da ta tambaye ta komi ba, ta mata addu'ar Allah ya kawo su lafiya. Ba su san ya aka yi ba kuma ba su san me ya faru ba, sai labari suka ji kan cewar motar da ta ɗauko fasinjoji daga garin Sokoto zuwa Adamawa sun samu accident inda suka ci karo da motar man fetur wacce birkinta ya ƙwace wa direba. Aƙalla motoci biyar da mashin biyu haɗi da motar man fetur ce suka ƙone ƙurmus. Tashin hankali iya tashin hankali su Dada sun shige shi, wanda ba shi da iyaka. Babu irin da na sanin da Yusuf bai yi ba, amma duk wannan ba shi zai dawo da wanda ya riga ya mutu ba. Haka aka yi jana'izar Halimatu, babu gawa ballantana a mata sutura. Duk wanda hatsarin ya ritsa da shi ba a samu gawarsa ba saboda duka neman jikinsu ya watse, naman jikinsu ya watse, ƙarshe ma da ƙyar jami'ai suka tattara shi guri ɗaya suka binne. Haka aka yi zaman amsar gaisuwarta har tsawon kwana 3, kowa kai ji ya buɗe baki sai dai ya faɗi halinta na kirki. Duk wanda ya kalli Aliya sai tausayinta ya shiga ransa. Yarinya jinjira wata 6 a duniya a ce ta rasa uwa, wannan ba ƙaramin abin tausayi ba ne.
Lokacin da Muktar ya zo gaisuwa ya nemi Yusuf da ya ba shi Aliya matarsa Hafsat ta riƙe ta a wajenta. Amma Yusuf ya ƙi. Ji yake Aliya ita ce rayuwarsa, ba zai iya bayar da ita ga kowa ba. Sosai su Mama Karima da Yalwa suka ƙullaci Saude domin ita ce silar barin Halima gidanta. Har wannan haɗarin ya ritsa da ita. Sun san cewa ajali idan ya kira ba makawa sai an karɓa, amma kuma komi a duniya yana da sila. Hakan ne ya ƙara musu tsanar Saude fiye da ƙima. Bai tabbatar da yana matuƙar son Halima ba sai bayan ranta. A lokacin ne ya fuskanci abubuwa da dama game da Saude. Ko shekara ba a yi da mutuwar Halima ba, Baffa Isa ya ce ga garinku nan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.